Abdul Jabbar Sheikh Nasiru Kabara, mafi yawan duk abubuwan da yake yi, ko kila ma na ce duka, ban sani na ce duka ko mafi yawa, Allahu alam, babin ilzami ne. To ya bani misali guda ɗaya a jiya wanda yake gaskiya ba ilzami ba ne. To ta'addanci ne sosai safir wannan maganan, ta'addanci ne, i'tida ne a janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Da ya dawo ya janye wannan maganganun, ba wai ya janye shi ba ne sabili da ya hangi haƙiƙanin gaskiyar. A'a, takura shi da kiranye-kiranye da 'yan uwansa 'yan faira da 'yan maja da su waye, dukkan wa'insu manya da suke cikin wannan matsalar, saboda me za su kunyata.
Biyo bayan tufka da warwara da Professor Ibrahim Makari ya yi a kan ƙaddiyar Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara, wanda da fari ɗalibai da masoya Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabaran suka fara jinjina masa da ayyana shi a matsayin ɗaya daga cikin malamai masu faɗin gaskiya kuma tsayawa a kanta. Sai dai daga bisani an ji sun fito suna caccakarsa bayan ya janye kalamansa, wanda suka ce hakan ya faru ne bayan tirsasawa daga malamai da ma ƙungiyar maja.
Magana kuma da duk da an samu waɗanda suka riƙa maganganu, waƴansu daga cikin 'yan ɗariƙar ma suna zagin Prof ɗin. To gashi cikin ikon Allah kuma yau sai aka wayi gari ya yi canja maganar. To dama in an tuna za a ji na ce wannan abun da shi Prof ya ɗauko, ba mamaki ya tsaya ya kalli abun kuma ya yi shirin kare kansa. Ba don komai na faɗa ba saboda irin girman lamarin. Lamarin yana da girma. Girman lamarin shine ba wanda zai shigo wannan dagar wallahi ya tsallake da jin daɗi, babu shi. Yanzu ka kalli maganganun da shi Prof ya yi, ya ce wani babba ne ya kirawo shi ya gaya masa wani abu guda ɗaya, kuma da ya tashi buga misalinsa, ka duba ka gani fa. Ni dai ina ga a tunanina da mutanen da suka yi zamani da manzon Allah da wanda suke zamani yau da wanda za su yi zamani har ran da kiyama za ta tsaya, in sun yi laifi hukunci iri ɗaya za a yi, in sun yi daidai lada guda ne, a fa fahimta ta ta addini. To ashe shi Prof kamar yadda ya magana, ashe su Bukhari da Muslim suna da damar su ruwaici abin da suke so su gaya wa manzon Allah. Sannan mu a wannan zamanin malamanmu na yanzu ba su da damar su fito su kare wannan magana ko su ce a'a, wannan maganar da Bukhari yayi ba haka ba ne, wannan maganar da Muslim yayi ba haka ba ne. In dai kana da hankali, shi Prof mutane ne suka kar ku wahalar da kanku, wannan tsarin ya tafi. Shi yasa da ya tashi wannan tsayuwa da yayi yake ta in'ina, yake ta in'ina, wallahi abin faɗa ya rasa, saboda yana kallon ya abin zai yi. Kuma yanzu zuwa da yayi ya dawo ya janye wannan maganganun, ba wai ya janye shi ba ne sabili da ya hangi haƙiƙanin gaskiyar. A'a, takura shi da kiranye-kiranye da 'yan uwansa 'yan faira da 'yan maja da su waye, dukkan wa'insu manya da suke cikin wannan matsalar, saboda me za su kunyata. Yau shekara 4 za su kunyata. In aka ce ga dalilai, aka fito aka faɗi magana ta haƙiƙa, to daga ranar su kuma sun shiga kunya. Su kuma wannan mutanen sun rantse da kunyan nan ta cikin duniyan nan gwanda su kunyata a gaban Ubangiji subhanahu wata'ala. To kaga sai mu ce wa iyazu billahi. To shi Prof ina ga wannan shi ya kai shi yayi wannan tufka da walwalar, wanda dama kuma ba wai yanzu ya soma ba. Duk lokacin da ya faɗi abu aka yi ca a kansa, to yakan dawo da baya ya sauka a wannan layi. Yanzu Prof, abin da za mu kalla a maganganunka, ka ce Bukhari ya an yi wa Bukhari da Muslim, kuma ciki har da shi Anas bin Malik. Yanzu hadisin ƙwarƙwatan nan da kuke ta magana, to kenan kuna nufin yanzu tramol kenan abin da yake faɗa fa daidai ne. Tunda shi ya zo shi ya ce gashi Bukhari ya kawo, wane ne wannan ya rawaita, Anas bin Malik ya rawaici wannan hadisi, da haka ya dogara. To yanzu kun zo ku shi saboda shi Malam Abdul Jabbar, kamar yadda ka faɗa a bakin ka, ba shi da kowa, ba shi da kowa kamar yadda ka faɗa. Yanzu ka duba gashi wannan foton Malam Ali mai takalmin ƙarfe na Maiduguri, na kalli bidiyon sa na farko kuma na kalli wannan na biyu.
To amma saboda rashin adalci irin nasa, duk wanda ya shurari maganganunsa da akwai son rai a ciki. Kuma gashi ya janwo ayoyin da a kansa ya kamata ya fara kalla, ya yi kansa wa'azi kafin ya yi wa al'ummar duniya. Kuma ya faɗa ya ce kowa zai iya yin kuskure, shehinka zai iya yiwa, zai iya yi. Yana wannan magana ne fa a makwafin su, su kansu su za su iya kuskure, amma idan ba su ba, in wani ya kuskure a hukunta shi. Yanzu wayannan karatuttuka da ake ta datse-datsen nan, karatu fa, karatu 12 aka je aka daddatse Malam Abdul Jabbar guda 12, a datsi nan min sakan 15, a datso can sakan 10, a datso can sakan 30. Shi fa aka tada wannan clip na minti 20 ɗin aka sake wa duniya. Maimakon su kalli wannan maganganun su zo su gaya wa duniya gaskiya, daddatsa masa karatunsa aka yi, a ɗauko karatun. Kuna maganar lahira amma ba tsoron Allah a tattare da ku. Kuna faɗan Allah amma ba tsoronsa kuke ji ba. To amma ni na riga da na sani, duk cikinmu da mu da ku, da ku na sama da mu da wanda muke na ƙasa da ku, dukkanmu in aka ba mu shekara 50, ɗaɗɗaya ne za su kai nan da shekara 50, ire-irenmu duk za ka zo ka samu mun zama tarihi. Abin da muka aikata na alkhairi ne ko na tsiya ne, za mu je mu riske shi a gurin Ubangiji Subhanahu wata'ala. Ya kamata mutane su san wannan. Ina magana nan ne ba wai dan na isa ko na kai ba. Kun karanta kun sani, Allah da kansa yana a mai nasiha, manzon Allah da kansa yana a mai nasiha. To wa kuke ku da ba za mu fito mu gaya muku gaskiya ba? Malam Abdul Jabbaru an zalunce shi, ko ana so ko ba a so. Daɗi da nake ji a raina da ke duniyar gidan ba guda ɗaya ba ne. Duk abin da za a yi gidan ba ɗaya ba ne ba, akwai wani gidan da ya fi wannan wanda za mu je mu gurin Allah Subhanahu wataala. Idan mutum sharri kamar Allah ba zai bari ba, amma ba ta yanda za a yi yanzu. A kwanan nan fa muka riƙa kawo muku maganganun waƴansu mutane a cikin wannan kafafe. Maganganun mutanen nan da muke kawo muku saboda an datsi karatunsu suna complain. Shikenan, kamar yadda shi Professor Ibrahim Makari ya faɗa, mu saboda ba mu da kowa sai a datse mana maganar malami yana buga misali. Ba fa cewa ya annabin ya ce ba, ba fa cewa annabin fa aka je fa, misali fa ake bugawa. Amma da yake mutane ba kwa tsoron Allah, an taɓa shehunnanku, an taɓa ɗariƙarku, an yi wane ne, an gaya muku gaskiya, shine kuka cewar yanzu shi Professor Ibrahim Makari da ya fito wannan maganar, bari ku takura shi ya fito ya zo ya yi amai ya lashe, wanda haramun ce. Kuma ka kafa hujja da wani ya gaya maka. Ina ma a ce saurara ka yi, ko kuma mu ɗaliban Malam Abdul Jabbaru ka nemo mu ka ce dan Allah wannan karatuttuka da kuke ta magana an datse wa malamin ku, ku kawo min shi na ji me yake cewa. Ta yaya zaka ce ba za ka saurari abu ba? To ai ta duniya ya zama baka da adalci ma kenan. Kenan zargin da kake ma zalunci ne, professor. Wannan aya da take cikin Qur'ani ta tabbata akan ku fa kenan. Ya kamata ka saurara ko me aka faɗa, saboda jini yana da tsada. Ka ce za ka yi mutum hukunci. Ni abin da na fi yarda da shi, kuma dukkan 'yan makarantar Ashabul Kahfi abin da suka fi yarda da shi, Malam Abdul Jabbaru ya tsole muku idanu. Malam Abdul Jabbaru in yana rayuwa ku abincin ku ya ƙare. Wannan karkar karkare. To amma abin da kuke mantawa, shi Allah idan ya ƙudura zai yi abu, ba zai kawo maka wancan ka kaɗe, ya kawo ma wancan ka kaɗe, ya kawo maka, amma fa sannan a hankali sai ya kawo wanda sai ya yaƙe ku. Malam Abdul Jabbar ya sha faɗa, ya ce ku tsaya mu tantance wayannan hadisai, ku tsaya mu tantance wayannan hadisai. Kuka ce a'a, ba zai yi ba. Ai mu alhamdulillahi ko yanzu mun yi nasara akan ku. Ai da hadisan da ake faɗa ɗin cewa ake Malam Abdul Jabbarin shi yake ƙirƙirar su, babu su. Kuma sai zo tabbata yanzu lallai an gansu. To ana nan yanzu gashi Allah ya kawo Malam Yahaya Masussuka, shi ma in kuka mutsitsike shin wallahi sai ka ga malami shim da alkyabba da manyan ya zauna ga al'umma, amma idan ka hangi tunaninsa sai ka ga wallahi bai ma san me yake yi ba. Allah zai kawo, zai kawo, zai kawo abin da yake son ya tabbata sai ya tabbata. Kuma addini yanzu a Najeriya, in saboda Allah za a yi, Saboda manzon Allah. Yanzu akwai waɗanda suke fitowa su faɗi magana mara daɗi, Malam Professor Ibrahim Makari, irin Wahabiyawa, su gaya wa manzon Allah, su ce na sayi a tsaye, na da ƙwarƙwata, na zuwa gidan wata mata ya kwanta akan cinyarta. Yanzu wannan bai zama ta'addanci ba? Sai wanda ya ce kun mai da annabinku kamar kaza, kamar kaza, kamar kaza, ga abin da kuke nufi a babin misalai. Kuma da kuka je gun muƙabalar ma, maimakon a ce to Malam Abdul Jabbaru, kamar da Allah saka, na ga wani bidiyon ka, ina so zan yi aiki a kansa. Professor, na ga kayi magana, duk da ban tsaya na saurare shi ba, in ban saurara ba ban cika kawo shi ba. Yanzu zan je ni zan saurare shi na ji me kace ne, saboda na ji magana ta kamar tana ɗan ƙamshi ƙamshin gwamnati ga tsarin da za ta yi. Na ga kamar kana bata tactics na wanda za ta yi. To mu in fact a ƙarshe abin da muke gayawa, ba mu da kowa, ba mu da kowa, ba mu da komai sai Allah. Kuma Allah nan shine muke so ya shigo, ya shiga cikin lamarin nan. Ka duba ka ga ɗan motsin da kai a iya jiya, yadda ka tashi hankalin 'yan maja. Saboda me? Idan ka fito ka faɗi gaskiya, ka tona asirinsu, mabiyansu sun daina kallon su da ƙima, saboda ya tabbata sun yi wa Malam Abdul Jabbaru ƙarya, ya tabbata ƙazafu su kamar ya tabbata so suke yi su ga sun kawar da shi. To amma kaga mutum ɗaya kira ka ya canja maka. To ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, ka kalli Allah, kar ka duba wani. Ƙurar taga ce wa duk wani wanda zai zo ya zare maka idanu ya maka muzurai, aikin banza ne. Ran da Azra'ili ya zo kanka, waɗannan ba yadda suka iya da kai, sai dai suna ji suna gani za a ɗauki rayuwarka. Hakan za ka zo ka dafa wa ƙarya. Duk da na ga shi Malam Ali yana maganar wai kai ka faɗi abin da ya faɗa. To ba haka Malam Ali za ka gaya mar ba, a'a, ya je shi ya yi karatu, ya ɗauko kuma hadisan, ya ga me ake siffanta manzon Allah da shi. Ai nan Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a na jihar Kano, da aka nuna masa wani hadisi a cikin Tirmidhi, aka ce ga wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya billahi yana sumbatar gaban Sayyidina Usaini. Me ya ce? Yace kai yaro, ba manzon Allah ba, mu ma muna yi. Kaga shi ya tabbatar wa manzon Allah, shi kuma Malam Abdul Jabbar ya kore. Me yasa ba ku da adalci? Me yasa kuka zaɓi aƙida akan addinin? Me yasa kuka ƙi gaskiya? Me ya saka? Me yasa za ku ƙi gaskiya? Lahiran nan fa wallahi ba a zuwa a dawo. Kuma wallahi kar ka yadda ka faɗi ka mutu kana da haƙƙin wani. Malam Abdul Jabbaru an zalunce shi, an zalunce mu. A ƙasar da tace ta ba da dama kawai addinin sai da ya gane, kar wani ya shiga wani abu. In itace ka ajiye kace zaka karanta, zaka yi bauta ma, an baka dama. Amma yanzu ga waɗansu malamai saboda zalunci sun ce ga wani bawan Allah ya zagi manzon Allah, ya gaya masa manzon Allah waɗansu maganganu, wa iyazu billahi. Ka koma cikin media, tafi Facebook, tafi TikTok, je ka Twitter, duk inda ka ji ake ba manzon Allah kariya, Malam Abdul Jabbaru shine lamba ɗaya. Abin da nake rufewa da shi, malaman nan a shirye muke mu yan Ashabul Kahfi. Me ya saka muke kalubalantar ku? Tunda kuke kalubalantar Malam Abdul Jabbar, ba wanda ya taɓa ɗaukowa wannan kadiyar ya tattauna ta, ya tabbatar da hadisin ko ya kore shi. Ku fito ku ce mana a'a, ai dukan mu musulmai ne, kuma muna fatan ku riko da hannunmu. Ku fito ku gaya mana, ku gaya wa duniya, za mu watso muku hadisan akan shafuffukan nan. Ku ɗauka ku warware mana, ko ku tabbatar ko ku kore wa manzon Allah. Yanzu hadisin kwarkwatan yana daga cikin abin da Malam Abdul Jabbar ya baje shi. Yau kuma gudu kuke yi. Hadisin sai a tsayen yana daga cikin da Malam Abdul Jabbar ya baje shi, shi kuma haka kuke gudu. Hadisin cewa iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƴan wuta ne, Malam Abdul Jabbar shi fari a ƙasa a ƙasar nan, shi ya je shi har nan Bauchi ya je samu dutsen tan shi ya baje wannan hadisan, kuma kuka biyo. Yau su wane ne wanda ya fito mana da ahlul baiti ƙararan su, ya nuna mana su, ya ba mu su a hannun mu irin Malam Abdul Jabbar? Akwai Shi'a a ƙasar nan, kullun da awarsu kenan, amma ba wanda ya fito ya nuna wa ƴan ɗariƙa ma girman ahlul baiti irin wannan karan. Ko ma ka ji a wannan jimamin rasuwar Imamu Husaini nan da ake yi, kowane ɗan ɗariƙa zaka zo ka samu ai kaza. Shekara 3 baya ba sa iya yi, shekara 3 baya ba sa iya fitowa su yi taziyar Imamu Husaini, ƴan ɗariƙar Tijjaniya ko ƴan Ƙadiriyya, babu su wanda suke yi. Yau Ta sanadin Malam Abdul Jabbar shi ya fito da wa'annan hadisan, aka san girman, aka san darajar, aka fahimci waye manzon Allah. Anya mutane kuna tsoron Allah kuwa? Anya kuna so ku haɗu da Allah lafiya ƙalau? Mu fa ba muna bin Malam Abdul Jabbar ba ne saboda soyayyar da muke masa yana Malam Abdul Jabbar. Ba dan haka muke bin sa ba. Wannan haƙiƙar gaskiyar da ya fito muka gani. Kuma yanzu ku da kuke cewa zagi manzon Allah, ku ya kamata ku fito da wannan, ko mu da muke tare da shi muke bin sa, muke jin sa shekara da shekaru? Karatuttukan da kuka datsa daban-daban, wani ya kai shekara 6, 7, wani 8, wani 9, a ciki aka zo aka daddatsa. Duk mu da muke jin sa 100%, mu sa mana ya mana karatu, mu ji mu sake maimaita, mu ji mu sake maimaita, mu ji, ba mu ji ya zagi manzon Allah ba, sai ku individual person da kuke gefe, ku ne za ku fito ku ce Malam Abdul Jabbar ya zagi manzon Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Manzon Allah yayi gaskiya, manzon Allah yayi gaskiya da ya ce ƙarshen duniya jahilai za su zama malamai, malamai za su koma jahilai.